Ministar Jin Kai Sadiya Umar Faruk ta ƙaddamar da rabon tallafin kuɗi naira 20,000 20,000 ga matan karkara a jihar Katsina don bunƙasa sana'o'insu. Ministar dai da isowarta ta je ofishin mataimakin gwamnan jihar Katsina Manir Yakubu, inda ta sanar da shi makasudin zuwan nata jihar ta Katsina.
Your Excellency, as mentioned by your special advisor on empowerment and special intervention, Katsina State has received a total sum of 9 billion 562 million 205,000 naira only from the federal government conditional cash transfer program from inception till date, impacting the lives of over 143,407 poor and vulnerable households in this state.
Ta ce akwai shirye-shirye da dama da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bullo da su domin inganta rayuwar mutane, musamman duba da yadda cutar coronavirus ta yi wa tattalin arzikin al'umma. A kuma Sadiya Umar Faruk ta ce fiye da mata 6,800 ne za su amfana da tallafin naira 20,000 20,000 domin su yi amfani da su wajen haɓaka kasuwancinsu. Ta ce idan matan suka yi amfani da kuɗin yadda ya kamata, to tabbas za su taimaka wajen inganta tattalin arzikinsu. Da yake nashi jawabin, mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manir Yakubu ya ba ma gwamnatin tarayya akan ƙoƙarin inganta rayuwar al'umma da take yi. Ya ce jihar ta Katsina ta samu tallafi iri daban-daban daga gwamnatin tarayya wanda suka taka rawa wajen inganta rayuwar mutane.
Yau ta zo domin ƙaddamar da wani babban shiri na taimaka ma matan karkara da tallafi na naira 20,000 a kowace, kuma mun ji cewa za a ba mata kafin ƙarshen wannan mako mata wajen 6,800. Da wannan ba ƙaramin abu ne, abu ne babba, kuma muna gode ma shugaban ƙasa da ita minista da suka zo da wannan babban shiri. Don 20,000 ga mai ƙaramin ƙarfi wanda ke da sana'a, to lallai idan ya yi amfani da kuɗin nan sosai ya tsaya, ba a je a canza kayan ɗaki na gida ko na yadda aka saba ba, to insha Allah za a samu ci gaba ƙwarai da gaske.
Da yake nashi jawabin, mai ba gwamna shawara akan tallafi da hanyoyin inganta rayuwar al'umma Honorable Abdulkadir Mamman Nasir ya ce dama akwai shirye-shiryen gwamnatin tarayya da ake yi a jihar Katsina na inganta rayuwar mutane. Daga ƙarshe an kaddamar da ba da tallafin, inda aka fara da mutane masu buƙata ta musamman. Abdulrahman Kabir Jani, Mobile Media Crew.